Masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Jibiya sun gudanar da taro da tubabbin 'yan bindiga domin jaddada ɗorewar zaman lafiya a yankin. Ƙaramar hukumar Jibiya na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Katsina na farko-farko da suka gudanar da sasanci a tsakanin 'yan bindiga domin kare al'ummomin daga kai hare-hare. Wannan taro na masu ruwa da tsaki da ya ƙunshi tubabbin 'yan bindiga da ke kai hare-hare a yankin, an shirya shi domin duba yadda wannan sasanci ya gudana game da magance dukkanin wasu matsaloli da ake fuskanta bayan kammala wannan sasanci domin ɗorewar zaman lafiya a yankin. Wasu daga cikin shugabannin tubabbin 'yan bindigan sun bayyana akwai buƙatar cika wasu dukkanin alƙawura da aka ɗauka bayan gudanar da yarjejeniyar. Shugaban tubabbin 'yan bindigar Audu Lankai da Kantoma sun bayyana jin daɗin su akan yadda aka gudanar da sasancin game da nasarorin da aka cimmawa.
Saboda kuna muna ƙorafi ana 'yan tare-tare daban ma. Saboda ita rayuwa dama ba ta yiwuwa sai da haƙuri, kuma mun haɗa maku ko can. Sannan kawai duk abin da kuka gani irin haka dama in aka ce zaman lafiya, in ba an sa haƙuri ba to abubuwan ba su yiwuwa.
Gara mu riƙe amana ba shi amana, kada ka ga wani ko wani ɗan uwanmu ko wani mace dai na tafiya ana takura musu ga hanya. In ka ɗauko kaya ko ba na laihi ba ana za ana ce ma wani an kai wa an kai. Kun ga kuma ko jiya ma ko cikin jami'an naku akwai wani manfada wanda ke an san ma mutanen mu kima babura, ana cewa shi sai an yi mai komi na ne, ni kuma za a tambaye shi dai. Amma ya yi daidai lahiya lau, Ubangiji kawai Allah zai ƙara ba mu haƙuri ga baki ɗaya, da wanda muka rasa da wanda muke tare da shi, Allah ba mu haƙuri.
A ɗayan ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Surajo Ado ya bayyana yadda wannan sasanci ya kasance, wanda yake dab da cika shekara ɗaya, sai alwashin ƙaramar hukumar na ci gaba da jajircewa na ɗorewar wannan zaman lafiya a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Ba abin da zan ce muku, ku jagororin wannan abu, samun ci gaban shi ku ne, kuma Allah ya sani muna alfahari da ku, ko muna alfahari da halin da muke ciki yanzu, ko muna godiya ga Allah cewa kun shige mu gaba, mun zama zakaran gwadin jafi a duniya, ba wai a Katsina ba, a duniya ana koyi da cewa a yi sasanci irin na Jibiya. Menene sasanci irin na Jibiya? Shine ba yaudara ciki, ba cin amana. Duk abin da muke hidi muna hidi muku ne tsakaninmu ga Allah, kuma in muka tahi mun san muna sai mun cika shi Allah yadda.
Surajo Ado ya kuma bayyana wannan taro an shirya shi domin duba nasarorin da aka samu bayan gudanar da wannan sasanci game da magance matsalolin da ake fuskanta domin ɗorewar zaman lafiya a yankin. Kamar yadda shugabancin ƙaramar hukumar ya ƙara jaddadawa, an buƙaci dukkanin ɓangarorin da su, kamar yadda shugabancin ƙaramar hukumar ya bayyana, tuni ƙaramar hukumar ta fara cika wasu alƙawurra ga tubabbin 'yan bindigan, wanda suka ƙunshi gyara wasu cibiyoyin kula da lafiya game da samar da babura guda biyar game da sakin wasu mambobinsu. Kazalika wasu daga cikin al'ummomin na ƙaramar hukumar Jibiya, Malam Ibrahim Sabi'u Jibiya, ya bayyana yadda wannan sasanci ya kasance da kuma nasarorin da aka samu game da ƙalubalen da ake fuskanta. Malam Ibrahim ya kuma bayyana muhimmanci game da alfanun sasanci a musulunci, sai ya kira ga dukkanin ɓangarorin da su zama masu ɗorewa akan wannan sasanci domin ɗorewar zaman lafiya a yankin. Ƙarshen rahoton kenan.